Da farko, menene sunan bakon namu?
To, alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda kowa sani dai, sunana Honorable Abubakar Sadiq Zakari, wadda aka fi sani da Zingili, wanda kuma dan gwagwarmaya, wanda kuma ni a kukutun dan majan gidan Buba Yero na farko, sannan sarkin yaƙin maji daɗin daular Usmaniya, wato Sheikh Prof Malam Isa Ali Ibrahim Pantami.
Me ke tafi da kai wannan zaure na Arewa a yau?
To, alhamdulillah rabbil alamin, na shigo wannan zaure ne don in yi magana akan gwanina, kuma in kira ga sauran masu gwaninsu, wanda kowa ya zo ya tallata gwaninsa, wanda kuma bana shayi, bana tsoron tallata gwanina, wanda inda wanda zai kalubalanci maganganuna a daidai nake da kowa ya zo mu zo mu zauna, ka faɗi abin da gwaninka ya faɗa ya aikata, in faɗi abin da gwanina ya aikata.
Wane ne shi wannan gwani?
To, alhamdulillah ba. To, wannan ba kowa ba ne, alhamdulillah, malam shine Prof Malam Isa Ibrahim Pantami, maji daɗin daular Usmaniya, wanda in ka duba, wanda ba ma Najeriya za mu ci ba, kusan duk duniya ta son shi, wanda duk a masu son yin takarar gwamna kan ba mutum wanda mai international touches kamansa, wanda yake dealing da duniya ga baki ɗayanta, ba wai a Najeriya ko wani Afirka ko wannan ba, da duniya ga baki
ɗaya. Da dama wanda suka yi gwagwarmaya a jihar Gombe, wanda hasali ma shi Isa Ali an san shi ne a fagen addini. Me yasa ka ga cewa ya dace ka ɗauko shi?
To, alhamdulillah.
Da'awa da yake kawai ya shigo cikin
To, alhamdulillah rabbil alamina, saboda dalili wannan shine, ai na gaya maka yana dealing da duniya ne shi, ko ba haka bane? So yau in za a ce Malam Isa Ali Ibrahim Pantami zai zama gwamna a jihar Gombe, so jihar Gombe ina mai tabbatar maka sai tafi FCT kyawu, sai tafi ko ina ci gaba, kamfanoni da za su zo su yi investing, su zo su buɗe kamfanoninsu, 'yan kasuwan duniya da za su zo su, ƙasashen duniya da za su shigo, wanda shugabannin ƙasashen duniya wanda abokanayensa ne da za su zo su yi investing a nan jihar Gombe don a samu ayyukan yi da sauransu. Sai jihar Gombe ta zama abun kwatance, ba a Najeriya ba, a Afirka ko a duniya gabaki ɗaya, wanda a matsayin ta na
jiha. Magana fa sun ce ana so a gane mutum wane ne, a kalli bayan shi. Anya fa wanda kake magana kai ya riƙe minista wata?
To, da ya riƙe minista, alhamdulillahi rabbil alamina. To, alhamdulillahi, Malam Isa Ali Pantami ba a taɓa minista da ya abun da ya wadda Malam Isa Ali Pantami ya yi abu kaman wanda Malam Isa Ali Pantami ya yi ba. To, hujja shine Malam Isa Ali Pantami shine wanda ya ɗauki mutane ya aiki mutum 700 da wani abu, wanda ana ta cewa wai 'ya'yan attajirai ba aiki, ba gaskiya ba ne. Duka duka wanda ni in kana so in ɗauko abu, ni ba na cikin, malam bai ban aiki ba. Amma ni in an ba wa talakawa, ai ni ina magana da yawan talakawan jihar Gombe, ni wakilin al'umma ne, ko ba haka bane? To, yau in za a ce Malam Isa Ali Pantami ya ba mutum 700 da wani abu, duka 'ya'yan attajiran da ake faɗa ba su fi mutum 20 a ciki ba, wanda ina da record ɗin a ajiye, inda wanda yake kalubalanta na zan zo zan ɗauko masa record ɗin, ko ba haka bane? Sannan kuma Malam Isa Ali Pantami da ya tashi, duk in wasu parastatal da suke ƙarƙashin ministrinsa of communication, da ya tashi cibiyar su na North East ya kawo jihar Gombe. Misali, akwai wanda ɗan jihar Gombe ne, dattijo ne, mutumin kirki ne, shine Muhammad Bello Abubakar, MD Galaxy Barbon na Nigeria, wanda da aka tashi cibiyar na North East sai aka kawo ta Gombe, da aka tashi NITDA office ɗinsu, da aka tashi cibiyar su sai aka kawo jihar Gombe, da dai sauransu, wanda lokaci idan kar mu ci lokaci ba zai bani daman in ta lissafo su ba.
Magana fa ake ta jagorancin jihar Gombe.
A'a, to shine Ba mutum 27 ya ba wa aiki ba.
na ya ba wa mutane 27 aiki.
Ina gaya ma gwani na ba wa mutum 700 da wani abu aiki, amma mutum ana ai akwai ana cewa wai 'ya'yan attajirai kawai ya ba. 'Ya'yan attajiran ba su fi mutum 20 ba, 'ya'yan wane da wane, duk sauran 'ya'yan talakawa ne irina. Irin Honorable Zingili aka bawa. Ai ba ba Honorable Zingili ba, balle a ce na zo ina magana.
Kana magana na bada da aiki ko bada appointment.
Ya ba aiki permanent pensionable da ya bayar, wannan ba bai yi ƙoƙari ba kuwa? Anya dan talaka a ɗauke sa a kai sa NITDA, a kai ka NCC, a ɗauke ka a kai ka North East Development Commission, a kai ka NIMC, a kai ka Federal Medical Center, an kai ka Federal Government, wanda dan talaka bai taba tsammanin zai je wajen ba. A FCET Gombe, ina ne malam bai je yayi wannan abun ba? Shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami To kaga wannan ina gaya maka cewa ba a taɓa ministan da ya aikata wannan abun da ya yi ba. Sannan ina kai ka a gaba ta gaba, ba wai ina
Kafin mu je gaba ta gaba, wasu suna ganin shi wanda kake magana a kansa ko kansila bai taɓa tsayawa aka zaɓe shi ba.
To alhamdulillah.
Bai da wata ƙuri'a da yau zai fito.
Sai gashi kuma al'umman jihar Gombe sun ce wai lalle lalle
kake ganin zai tasiri har aka kada masa ƙuri'a har
To yau sai ga ai to al'umman jihar Gombe ne suke kira kira, har yanzu ai kira ake masa. Al'umman jihar Gombe suka ga ya dace, saboda me yasa? Ɗansu ne, duniya ne take alfahari da ɗansu, ko ba haka ba ne? Ya fitar da mu kunya. Shine in ya shiga cikin Turawa yana magana zaka ce ba nasari ne, in ya shiga cikin Larabawa yana Larabci zaka ɗauka Balarabe ne. Ina mai tabbatar maka Malam Isa Ali Pantami asset ne jihar Gombe, wanda kuma muna alfahari da shi, duniya yake dile. In ka je harkar cyber security nasu da suke yi, wannan shine chairman ɗin da yake wakiltar su na duniya ga baki ɗaya, duk suna ƙarƙashin sa ne fa, ba wai wannan ba, wanda ɗan jihar Gombe ne. A'a, ban a minute, akwai wani abu da zan ɗan ƙara faɗa akan shi gwanina. Sannan ka je ka duba cewa da ya samu wannan daman ICT da ya tashi, ICT centers da ya tashi a jihar Gombe, ba inda bai yi ba, ya yi su guda 200 da wani abu. Ƙarshe har churches, ka je akwai Rabaran Abari Kalla.
A Gombe kaɗai duka akai wayannan?
A jihar Gombe har churches churches sai da ya je ya sa musu computers da sauransu, wanda akwai Christian Rabaran Abari Kalla yana nan yana raye, bai mutu ba, ya sani. Sannan Michael Tinko ya kira malam, ya tura takarda cewa yana so a zo a masa ICT a garinsa. Yana turawa immediate ran da takardar ta isa, Malam Isa Ali Pantami, maji daɗin daular Usmaniya, bai bari takardar nan ta kwana ba, sai ya ce masa a nemi filin da za a yi. Ana nuna fili, bai kai sati ɗaya ba aka zo aka fara aiki, sai da aka gama sa. To wanda kana ga wanda zai yi wannan abun kam, kana ga anya kuwa akwai mai capacity? Ni ina kalubalantar duk wanda yake da ɗan takaransa da ya zo, ba wai a zo ana barankaɗa ma da hauragiya da wani wannan irin yanda shi Khalil na faɗa yake yi na shirmensa ba. A zo, ka zo mu baza haja, mu zauna a nan wajen, ka faɗi me ɗan meye gwaninka yayi, ni na faɗi nawa. Ina gaya maka in kwana zan yi in wuni a nan, za ka ban sati ɗaya na faɗi meye Malam Isa Ali Pantami ya kawo na ci gaba a jihar Gombe, wallahi ba zan gama gaya maka su ba.
Na saƙonka na ƙarshe.
To saƙona na ƙarshe shine ina kira ga don Allah musamman 'yan uwana matasa, wanda a kullum akwai maganganu da shi malam ya gaya mini cewa ya ja kunne na, ya mini nasiha, wanda kuma na ji daɗin wannan nasiha. Sannan kuma da Allah mu fito mu yi siyasa ba tare da mun ci mutuncin kowa ba da sauransu. So amma wani lokacin a siyasa ɗin there is a stupidity in politics, ba zai yiwu ka zo ka taɓa mu ka ci mana mutunci. So duk a lokacin da ka ci mana mutunci, a wannan lokacin gaskiya kam mu ma za mu fito fa.
Kuna da huluna biyu kenan?
A'a, muna da riga guda biyu muna saka. Muna da rigar mutunci, wanda mutunci da mutuntawa da karamci, wanda take ne na gidan malam. Kasuwan malam malami ne, waliyin Allah, malamai magada annabawa, ko ba haka ba ne? Da ya dinga mini wa'azi sai da na fashe da kuka ni ɗin nan da nake gaya maka gaskiya.